الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir da muke gabatarwa a duk ranar Juma'a. Muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da yake azurta mu da lafiya da lokaci domin tunatar da kayan. A yau ma Juma'a 27 ga watan 27 ko da 8 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1444, wanda ya daidai da 26 ko da 5 ga watan 'yan albashi a 2022. Idan ba a mance ba, a wancan sati muna cikin darasin da yake darasi na 31 da yake magana akan alƙali azzalumin alƙali. Mun karanto ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki da wato ainihin wasu daga cikin hadisai da bayanai, inda lokaci ya mana halinsa, inda za mu tashi a inda malam yake cewa wa ƙala Makahul, malam Makahul yake cewa law khayyirtu bainal qada wa baina darbi unqi la khatartu darba unqi ala al-qada'i. Malam Kohalu yake cewa da za a bani zabi in zaɓi tsakanin asarin wuyana ko kuma a bani matsayin alkali, wanne nake so? Ya ce to zai zaɓi wanda a sare masa wuyansa a ce bai yi wannan alƙalanci ba. To kaga saboda sharri da muni na alƙalanci, ma'ana dama kamar yadda hadisi ya gabata a baya cewar alƙalai guda uku ne, guda biyu suna wuta, guda ɗaya yana wato ainihin aljanna. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yaya haka ta kasance? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa waɗannan guda biyun da suke wuta, na farko shine wanda ya san gaskiya, bayan ya san gaskiyar nan sai ya ƙi aiki da wannan gaskiyar, ya bawa mai gaskiya ƙarya, ya bawa mai ƙarya gaskiya. Sai kuma na biyu shine wanda shi kuma bai ma san gaskiyar ba, don haka bai ma kuma san me ma hukuncin ba, kuma sai ya yanke hukunci akan wannan rashin sanin a tare da bincike ba, so don haka yana wuta. Sai na uku shine wanda yake aljanna, wanda ya san gaskiya kuma ya tabbatar da ita a mahallinta na gaskiya. Wannan shine alƙalin da yake cikin gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A nan gurin malam Makahul yake cewa da za a bashi zabi a ce shin a naɗa ka alƙali ko kana so a sare wuyanka? Ya ce to kwande zaɓa a sare wuyansa da a bashi matsayi na alƙalanci. Allah ya sa mu dace, Allah ka tsare mu. Don haka alƙalanci bala'i ne, ma'ana ta inda ya zama bala'i, za a kawo maka husuma ne guda biyu. Idan aka kawo maka wannan rigimar, in ma ya zama nan to cewar za ka yi bincike-binciken ka kai ga gaskiya kuma ka yi aiki da gaskiyar, in ma kuma binciken kai ga akasin haka, ka sani ko baka sani ba. Sannan kuma akwai wanda ya sani din zai yi hukunci da abin da yake na son zuciyarsa. Allah ka tsare. To da wannan ne ya zamanto cewar a waƙala Ayyubu Sukhtiyani, malam Ayyubu Sukhtiyani yake cewa inni wajadtu a'laman nasi ashaddu rahban min, ya ce ni an samu daga ciki mafi tsananin wato ainihin tsananta daga cikin mutane, mafi samun tsanani daga cikin mutane da wato ainihin wanda ake yaƙa da sauransu, shine wanda yafi kowa sani a cikinsu. Idan ka zama mafi sani a cikin al'umma, malami ne kai na addini ko na zamani, za ka sha ƙalubale, za ka sha challenges da yawa. Allah ya sa mu dace. Wa qila lis-Sauri, aka faɗa ga Imamu Sauri, Allah ya ƙara masa yadda, inna Shuraiha, ya ce hakika wani malami Shuraih qad istuqdiya, yayi hukunci, hakika yayi hukunci, Faƙala, sai ke cewa, ayya rajulun qad afsadu, ce wannan mutumin ya halaka, ma'ana ya tabi. Wada a Malik bin Munzir, ma'ana hukuncin da yayi, la'alla yayi hukunci akan abin da yake ba na gaskiya ba, ko kuma yayi hukunci a bisa wani tsari daban. Allah ya sa mu dace. Wada a Malik bin Munzir Muhammad bin Wasi'im liyaj'alahu ala qada'i Busra fa'aba. Shi Malik bin Munzir ya kira Muhammad domin ya sanya shi matsayin alƙali. Sai da ya kiransa sai ya ƙi, sai ya ce shi alƙalin garin Busra, sai ya ƙi, ya ce shi ba zai ba. Da ya ce ba zai ba, fa'awa da hu, ma'ana sai ya wato ainihin bijire shi, ma'ana ya fitine shi. Wa ƙala la tajlisanna wa illa, ka zauna a wannan kujera ta alƙalanci kake yin alƙalanci, idan kaki ka ce ba za ka yi ba, wa illa jalattuka, wallahi sai na zane ka, sai na ci ma mutunci, sai na wulaƙantar da kai, ma'ana sai na jalattuka ai jaldan shadid, sai na zane ka zanewa mai tsanani. Allah ka samu dace. Don haka malamai dai a tun a baya suna kyamar a ce shugabanci, ai alƙalanci. Faƙala, sai yake cewa, in taf'ala fa innaka sultan, in ka aikata ka da ke ni ko kai mun wani hukunci, kai shugaba ne. Wa inna zalilad dunya khairun min zalilil akhirah, na san dai duk wahalar duniya kaɗan ce akan wahalar lahira. Eh, yau akwai ran alkiyama kenan, abin da Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani, yawma taran nasu, ranar da zaka ga mutane ran alkiyama, ka zaka gansu kamar sun shayi, kamar suna maye, amma ba maye ba ne, walakin azaban lahi shadid, sai dai kawai azabar Allah ce mai radadi. Dan haka ya zamanto cewar bala'i da musiba ne a cikin wato ainihin alƙalanci. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka samu dace. Abu na gaba kuma mala yake cewa, na san dai duk abin da ya shafi wahala ta duniya yar kaɗan ce kuma zan iya jurewa, abin kuma da ya shafi lahira ba zan iya jurewa ba, sai an kai ni gaban Allah madaukakin sarki, tun daga kabari za a fara azabtar da ni har zuwa lahira. An taɓa wani alƙali, alƙalin nan sai ya zo lokacin Marwan bin al-Hakam. Alƙalin nan sai wani yaro ya ƙara, yaro ne ƙarami, sai ka ƙara wani tsoho. Da ya ka ƙara wannan tsoho tukub ɗin, shi kenan ana nan ana nan, sai shi wannan alƙalin ya ce, ai wannan yaro ya janye wannan ƙarar, don me zai kawo ƙarar tsoho? Shi a ganinsa cewar ba za a yi ƙarar tsoho ba saboda dattijo ne. Shi kuma yaro ya dage, don me za a ce ba zai kawo ƙara ba, a bi masa haƙƙinsa, idan da ya ɗau doka a hannu ba. Aka yi aka yi, sai wannan alƙali ya shiga gurin Marwan bin al-Hakam yake gaya masa. Da ya gaya masa ya ce, ka yanke hukunci akan abin da yake na gaskiya ma, yaro ka bashi gaskiyarsa, dattijo ka yi masa hukunci. Shine wannan daidai. Allah ya sa mu dace. Kuma sai ana son alƙali mai hikima, alƙali mai zalaka wajen zance, alƙali mai wato kaifin basira wajen gudanar da tafikar da hukuncinsa. Shi ma haka nan an taɓa wani alƙali a can zamani da ya shuɗe. Shi kenan sai wani irin mutanen nan na ƙauye, Laraba ƙauye, sai ya shigo yana ɗaga murya yana ayyuhal qad, ayyuhal qad, yana ɗaga murya yana ya kai wannan alƙali. Sai kallo ya koma kansa daga cikin wannan kotu. Shikenan ana Nana nan sai alƙali yake tambaye sa me ya faru. Sai ce wannan na kawo ƙara, ma'ana wannan ɗan kasuwar na bashi kuɗi na, lokacin da na bashi kuɗi na ba kowa a gurin, amma yanzu ya zo ya ce ban bashi ba, kuma a gaban wata bishiya ce da take guri kaza, kuma ya zo ya ce yanzu ban bashi ba. Sai alƙali ya tambayi wannan, aka ce kai, shin ya baka kuɗi ko bai baka ba? Sai ya ce a bai bani ba. Da ya ce bai bashi ba, sai ya ce kai ka ji tsoron Allah ka tuna shi wancan wanda ya ka ƙara. Shikenan sai alƙali ya ce shiru.
Sai alƙali ya ce wanda ya ka ƙara, ka koma gurin bishiyar nan ka yi tunani ko lokacin ya dama da shi ko kuma baka bashi ba ka haƙa rami a bakin bishiyar kabini. Ya ce a shi bai haka ba. Ya ce alƙali ya ce a ka je dai ka gano. Shi kenan sai ya tafi, sai aka ci gaba da shari'a. Ana shari'a, ana shari'a, can alƙali sai ya kira wannan wanda aka kakara, sai yake cewa wane yanzu ya daɗe, wai a ina bishiyar take ne kwa? Bishiyar tana wajejen gida. Sai ya ce ai ranka shi daɗe, bishiyar tana can bayan Madina, bayan gari can koli koli, yanzu ma bai isa a ce ya je gurin bishiyar ba. Sai alƙali ya ce to ta ka san bishiyar, ka karɓi kuɗinsa, ku riƙe ku kama shi, ya fito masa da duk kuɗinsa, kuma bayan haka a je a kulle shi. Kaga ya karɓi kuɗin. Wannan alƙali ne mai kaifin basira. Wannan ya fice san ma a alƙalancin ma, zaka'insa ya kai inda ya kai. Shikenan ana nan ana nan, wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Shikenan yake faɗan wannan. Ya ce masa idan ka ƙyale ni, ai idan ka hukunta, idan kai mun wannan abin da ka faɗa, to kai sarki ne. Idan kuma ka azabtar da ni, dama wahalar duniya kaɗan ce akan wahalar lahira. Wa qala Wahab bin Munabbih, Wahab dan Munabbih Allah ya ƙara masa yadda, idza hammal hakimu bil juri aw amila bihi adkhala Allahu an-naqsa ala ahli mamlakatihi hatta fil aswaqi wal arzaqi wal zar'i wad dar'i wa kulli shay'in. Yake cewa idza hammal hakimu, lokacin da shi wannan wato shugaban garin ya dage wajen biljuri da zalunci, au amila bihi, ko yake aiki da shi, adakalallahu an-nafsa, Allah madaukakin sarki zai shigar da tawaya ala ahli mamlakatihi, a cikin wannan garin na wannan shugaban da ya nufi zalunci, ya kunshe zalunci. Ma'ana shugaba mai hukunci, ko ka ce alkali, kawai ga alkali matsayinsa na alkali sai ya zo ya kunshe, sai yake yin zalunci, ake yin aiki da wannan zalunci. To Allah zai shigo da tawaya ga mutanen gari da kuma cikin kasuwanni, shine fil aswaqi wal arzaqi, da cikin abincinsu, wal zar'i, da cikin mai shuka su da za su, wal dar'i, da cikin abin da za su ke samu na wato ainihin tatsa, wa kulli shay'in, da ma dukkan komai. Kamar dai halin da muke ciki a Najeriya. Za a yi noman, za a yi noma, amma sai ka ga noman ina ba ta tafiya. Me ja haka? Saboda zaluncin da ake. Shugabanni zalunci, mataimakansu zalunci, masu riƙe da madafun iko zalunci, hukumomi na tsaro zalunci, malamai zalunci, asibitoci zalunci, 'yan kasuwa zalunci, da son zuciya. To kaga shi yasa Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale mu haka ba. Amma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk abin da kuka ga ya same ku na musiba da bala'i, wallahi Allah madaukakin sarki yake gaya mana, ya ce ba komai ne ya jawo face abin da hannunmu ya tsawar yake tsawarwatawa. Ina fata an fahimta, ba komai ba ne face abin da hannunmu yake tsawarwatawa. Mai kasuwa yayi algus, yayi ha'inci, menene kowa dai ya sa ha'inci da algus. Amma da za a koma a riƙe, a yi adalci, a yi gaskiya, wallahi sai ka ga gari ya daidaita, al'amura sun koma yadda ya kamata kamar da koma a fida. Yanzu idan ka koma ƙasashen Turawa, yanzu duk wannan abubuwa na ɗabi'u namu, wallahi za ka ga duk sun mana fintinkau a kai, mu'amala, kyautatawa. Yanzu idan za ka yi ji an ce ai ga wata ƙungiya can ta ɗau nauyi za a kawo bargo Najeriya ko za a kawo wani tallafi Najeriya, wallahi in ka je za ka ji ta arna ce. Da wuya ka samu musulmi a cikin wannan ƙungiyar. Kuma idan aka kawo abin haushi, yana zuwa hannun shugabanni, ba zai zo hannun talakawa ba. To shine babban abin bakin cikin. Za ga ƙungiyoyin nan na kafirai suna iyaka ƙoƙarinsu wajen tallafawa, musamman munan Afirka, da sun ji an ce malaria ta yawa, za su yi ta ƙoƙarin kai gidan sauro da magunguna da sauransu.
Duk wata cuta da za su iya ƙoƙarin su ga sun kai ɗauki, amma kai ga ka kana musulmi, kana ɗan ƙasa, ‘yan uwanka musulmi suna cikin halin bala'i da kunci, amma a ce gagara ka taimaka. Ga ka kuma da kuɗin, ba wai babu ba. Allah ka samu dace. Don haka malam ya ci gaba da ce mana wa idan hamma bil khairi, idan shugaba ya nufin alkhairi, ya nufi alkhairi a cikin zuciyarsa, awil adli ko adalci, adkhala Allahu albarakata fi ahli mamlakatihi kadhalika. Allah zai shigar da albarka a cikin wannan garin kamar yadda zai sanya albarka a cikin kasuwanninsu, cikin gonakinsu, cikin abinciccikansu, duk cikin al'amuran rayuwarsu. Shi sa wani malami yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana taimakon gari na gari in dai ana adalci ko da garin kafirai ne. Allah baya taimakon garin da ake zalunci ko da garin na musulmi ne. Kaga dai irin garinmu gashi gari ne wanda zaka ce a faɗi na malamanmu zaka ce gari ne na musulunci, tunda yawanci musulmai sun furan jayi a Najeriya. Kaga zaka ce su ne kaso 65 ko 60 da wani abu a cikin Najeriya. Kaga ya zamanto cewar idan zaka ce gari na musulmi ne. Amma a baya da haka gashi zalunci yawanci kuma duk masu riƙe da madafun ikon musulmai ne. Duk musulmai ne. Za ka sha mamaki idan da za a dinga fito maka da wasu abubuwan waɗanda suka fi haka ɓuya da sauransu. Allah ka samu dace. Don haka ya zamanto cewa malam ya ci gaba da gaya mana wannan yake cewa wa kataba a amilun min ammali Himsa ila Umar bin Abdul Aziz, wani sarki daga cikin sarakunan Himsa, garin Himsa can wani gari ne. To ya rubuto takarda zuwa ga Abdullahi bin Umar bin Abdul Aziz, wanda malamai suke masa kirari da Khamis al-Khulafa'ur Rashidin. So wannan bawan Allah ya kasance ya rubuto masa cewa amma ba bayan haka fa inna fi Madinati Himsa, hakika a cikin garin Madinati Himsa, ma'ana cikin babban birnin Himsa, qad tahaddamat wa hatajat ila islahim, hakika ta rikice tana buƙatar zuwa ga a kyautata ta, a gyara ta, a inganta ta. Wa kataba ilaihi Umar, sai Umar bin Abdul Aziz ya rubuta zuwa gare shi yake cewa hissinha bil adali, ku gyara ta, ku kyautata ta da ayin adalci, wa naqi turqaha min juri, ku gyara hanyoyinta, hanya ba irin wannan ta tafiya a gyara su, a tsaftace su, duk abin da yake na wato ainihin bayan wannan mala yake cewa a kyautata, kar a yi zalunci, bil juri dariqul juri, a gyaggyara hanyoyin zalunci, a kawar da su, a gama da su, da hanya ta tafiya, da hanya kuma da hanyar da za a baci wannan an kunsa zalunci, misali ga shugabanni ga sauransu a ce an kulla zalunci. To ya ce a gyara wannan, a kawar da wannan. Ya ce wasala, aminci ya tabbata gare ku. Ƙala yake cewa wa yuhramu alal qadi, an haramta ga alƙali ayyakum wa huwa gadaban, yayi hukunci lokacin da yake cikin fushi. Duk lokacin da kake cikin fushi kada kai hukunci, ko da alƙali ne kai, ko ga yara za ka yi, ko ga wa za ka yi, kada kai ka lokacin kana cikin fushi. Shi sa ake samun alƙali mai kaifin basira. Wa idza jitama bil qadi qillatun ilmin, idan aka ce abubuwan nan sun haɗu ga alƙali, qillatu ilmin, ƙarancin ilimi, wasu ƙasadi da mummunan nufi, mai mugun nufi ne, wa akhlaqun za'ra, da kuma ƙarancin ɗabi'u kyawawa irin su gaskiya, adalci, tausayi, riƙon amana. To idan suka haɗu ga alƙali, wa ƙillatuwar inda, ƙarancin tsantseni, ba shi da gudun abin duniya da tsantseni da sauransu, faqad tamma khasranuhu, haƙiƙa duk wani abu da ya kamata a ce ya cika na tabewarsa da asararsa, to wannan bawan Allah alƙali ya cika shi. Wajaba alaihi ay ya'dila nafsahu, ya kuma wajaba gare shi ya nesanta kansa ga yi wa wasu hukunci. Wa yubadira bil khalasi, ya kuma Keɓanta da wato ainihin ikhlasi, tsarkake niyya, ya kuɓuta daga wato ainihin dagula niyyarsa da wato gwamanya abubuwansa ba bisa ikhlasi ba. Mala ya ce fa nas'alullah, muna roƙon Allah madaukakin sarki al'afu wal afiya, lafiya da yafiya, wat tawfiq lima yuhibbu wa yarda, da ya datar da mu ga abin da wato ainihin yake so, yake kaunata kuma ya yarda da shi. Innahu jiwadun karim. Mala ya ce mau'izatan, tunatarwa, wa'azantarwa. Ya man umruhu kullama zada naqasa, ya kai wanda kullun shekarunsa suka daɗu, ya kwana ya tashi, ya an rage mai a cikin shekararsa. Ya man ya'manu malakal mauti wa qad ikhtasa, ya kai wanda aka wakilta masa mala'ikan da zai ɗauki ransa kuma ya kake ƙara kusantawa zuwa gare shi. Ya ma'ilan ila dunya hal salimta minan naqasi, ya kai wanda kake tafiya kake karkata zuwa ga san duniya, shin ta akai maka ka samu tsari daga nakasuwa zuwa ga lahira? Ya mufarridan fi umrihi hal badarta al fursa, ya kai wanda ya wato ainihin tawaya a cikin wato ainihin rayuwarsa, shin kana tunanin a ce a cikin rayuwarka ka keɓanta daga dukkanin wani aibobi? Ya man idhar taqa fi minhajil huda summa la lahu hawa naqasa, ya kai wanda gashi idan an karanta maka hanyoyi na shirya kake wato ƙi, kake guduwa daga hanyoyi na shirya, kake bin son zuciyarka. Malaka yawmal hashari inda nasharil Qasas, me ke gare ka a wannan rana ta ranar alkiyama, ranar bayar da sakamako, ranar da za a bayar da duk wani abu da mutum ya aikata? To me yake gare ka ranar ba da labarurukan duk abin da ya faru? Cewar za a baka labari ranar alkiyama a duniya wanda zaka ce ma li hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ke ga wannan littafin? Baya manta ƙaramin abu balantana kuma babba, sai ya haddace ya kiyaye, gashi an zo da shi a rubuce, gulman wani kai an rubuta. Kamar yadda Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani mutum face a tare da shi idan yayi furci akwai raqib atid. Duk abin da kai akwai kiraman katibi ya'lamuna ma taf'alun. Duk abin da kai suna tare da kai, suna kiyayewa duk abin da ka aikata. Ya kai wanda yake wato gafala gamantuwa zuwa ga wancan yawmul hashar din, za a zo fa duk labarai da ka sani. Idan ka shiga ɗakinka ka kulla kanka, ba wanda yake kallon ka, to kada ka manta lillahi izzatu yana kallon ka, Allah yana kallon ka. Ni bana ganin ka, kai baka ganin sa, shi baya ganin kowa, baya ganin kowa. Amma lokacin da ka ɓoye kanka, kika ɓoye kanki, kike sabawa Allah, to Allah madaukakin sarki na ganin ma abin da yake cikin can ƙarƙashin ƙasa, bare kuma abin da yake ban ƙasa. Bare kai da ka shiga dan wani rufi kawai ka kulle kanka kake sabo, Allah yana kallon ka. Wannan ya ishe mu tunani, ya ishe mu bala'i, ya ishe mu mu tsaya mai hankali, mu tuna ranar alkiyama za a zo yawma nashril Qasas, ranar da za a yada labarai. Kamar yanda yanzu da na tura abu ta WhatsApp, wancan ya tura wancan group, wancan, haka za a yi ranar alkiyama ma a fili za a yi a gaban kowa da kowa, ala ru'usul kalaik, ru'usul kalaik al-awwalin wal akhirin, a gaban mutan farko da mutan ƙarshe za a haɗa kowa da kowa. Gashi nan duk abin da mutum ya aikata za a ba shi labari. Allah ka samu dace. Mala ya ce ajaban li nafsin amsat bil layli haji'a. In ji mala ya ce ku yi mamaki ga mutumin da kawai ya samu dare ya kwanta ya tabacci. Shi sa wani mai baiti yake cewa kai fa innal jununu ma fa kununa. Haƙiƙa ma hauka kala kala ne. A to kana neman ɗaukaka kawai sai ka je ka kwanta da daddare ka kama bacci. Idan ilimi kake nema kawai sai ka je ka kwanta da daddare ka kama bacci. Idan mulki kake nema kawai sai ka je da daddare ka kama bacci. Idan suna kake nema, idan nasara abokin gaba kake nema, duk abin da kake nema to tashi da daddare ga yawa Allah.
Idan ko baka wannan, ka je kana ta yi da rana kana neman abin da kake nema, to shine a baitun in bambance mun a ƙarshen baitin ma da yake cewa fa innal jununu funun. Lalle ma dai hauka kala kala ne. To ka je ka kwanta da daddare kana ta bacci. Ba za ma ka yi baccin ba sai ɗayan dare ko biyun dare kana ta chatting, a turo ma wancan ƙarya, ka yi reply da wancan ƙarya. In ma da zikiri kake yi ko tura abin alkhairi ma da sauƙi-sauƙi. Shi ma ba wani sauƙi. To amma sai ka ga mafiya yawancin mu ba ma wannan. Sai dai chatting, ka kai biyu kana chatting, wani kuma ba zai sallah asuba ba. Ka ji ma wani bala'i bayan bai samu ya raya dare ba, gashi kuma ya asarar lokacinsa. To kaga wannan ya ishe mu fitina, shine yake cewa ku yi mamaki, ajaban li nafsin amsat bil laili haji'a. Ku yi mamaki ga mutumin daren da ta je ta kwanta da daddare take ta shakar baccinta. Shi yasa ake cewa yaro ba faɗa da malam ba daren. Ba wani abu ba ne, dare yake hawa shi ma ya raya. Allah madaukakin sarki a hadisi da ya zo daga sayyidina Rasulullahi sallama, Allah bisa irin zuwansa yana zuwa saman duniya, irin zuwan da yake wai iliminsa ba irin zuwan da yake wai ilimin mu ba. Yana zuwa yana cewa ina masu neman tuba in gafarta musu, ina masu neman duk abin da suke nema in ba su, ina masu neman biyan buƙata in biya musu. Shi sa 'yan siyasa da ka je gurin boka ya ce sai ka siyo jaki, sai ka yanka mutane za a samu nasara, wanda ka je kai ta raya dare da kanka kana addu'a, ko ka ba malamai su yi ma addu'a suna raya ma dare. Ba ka je gun boka ba. Haka mata, da za ki tashi da daddare ki duk abin da za ki, kin huta zuwa gun boka ɗan tsubu ki ba shi kuɗi. Awa 2 ta ishe ki, daga ƙarfe 3 zuwa 4 zuwa 5 ya ishe ki ki duk abin da kike nema. Idan mai ƙoƙari ce ma za ki iya yin izu 2 a tsaye, kina raka'a 11 ko 13. Amma ba ci haka lalle ba, idan ba za ki iya 13 ba ko ba za ka iya 13 ba, ko da raka'a 2 ne a cikin dare, kada a ce ba kai ba. Ko raka'a 2 ne nafila, raka'a 2 kacal ka tashi kai, ka gaya Allah bukatunka, ka yi addu'o'i, ka yi wa iyayenka addu'a Allah ya ji kansu, ka yi wa ƙasa addu'ar zaman lafiya, wallahi tallahi ka dace. Amma kai ta sharan bacci dan asara ma har da yawon bacci, asara 10 da 20, ga yawon bacci ga kuma bacci ga asarar lokaci. Kai, Allah ya samu dace. Malam yake cewa manaqita ahwala yawmal waqi'a, ka manta da labarin abin da yake na ranar mai afkuwa, shine idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Allah yake cewa idan mai afkuwa ta afku, ita ce alkiyama, yawma tubulas sara'ir, ranar tonan asiri, ita ce alqari'a, malqari'a, wama adraka malqari'a. Duk ga sunan abubuwa. To ya wa nasita ahwala yawmal waqi'a, ka manta duk abin da zai faru ranar alkiyama. Aka ce mai ciki za ta haife abin da yake cikin cikinta, ta tashi ta ci gaba da gudu saboda bala'in alkiyama. Mara duk wannan bala'i ne da musibar alkiyama. Za ta tashi da gudu ta haife abin a nan, za ta haife ta tashi ta ci gaba da gudu. Kowa yana nafsi nafsi. Babanka ta kansa yake, ya manta kai ɗansa ne a duniya. Wallahi kai ma ka manta babanka ne. Shi abin da zai ma idan zai neme ka, sai dai ya nemo ka dan cewar laifin da kai masa ga ladansa can bai cika ba, ya shaƙo ka ya kai ka gaban Allah, ya ce Allah gashi nan dama ya mun kaza a duniya, a ɗebo ladansa a cika muni, sai ya tafi aljanna. Amma nafsi nafsi, kowa ta kansa yake. Ranar da babu wani la yanfa'u malun wala banun, duk kuɗinka, duk mulkinka, duk sarautarka, ba duk nasabarka da wani, wallahi ba za ta amfanar da kai komai ba. Nasabarka ga manzon Allah ita ce kawai za ta amfane ka. Sannan soyayyarka, Allah ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai kawai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya, zuciya da ta cika da gaskiya, zuciya da ta cika da adalci, zuciya da ta cika da haƙuri, zuciya da ta cika da riƙon amana, zuciyar da ta mamaye cikinta Da bautar Allah da kuma salati ga sayyidina Rasulullahi da soyayya ga Rasulullahi. Domin hadisi ya tabbata, wani balaraban ƙauye ya zo gurin manzon Allah, tun daga nesa yake kwala manzon Allah ihu, ya Muhammad, ya Muhammad, yana ta kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka yi kansa, manzon Allah ya ce ku dale shi, ku dale shi, ku dale shi. Ya ƙara su. Yana zuwa sai yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce har inda yake ce masa, ina son ka, ko kuma me mutumin da yake son wani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Shi sa idan ka samu kanka a mai soyayyar manzon Allah, wallahi ka dace, ba abin da ya rage ba, kawai sai dai mutuwa. In dai ka samu kanka a mai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sa soyayyar manzon Allah ba wasa ba ne, ba wasa ba ne, ka riƙe shi hannu biyu. Kuma soyayyar manzon Allah ana yi ne fiye da soyayyar kowa, fiye da soyayyar mahaifi, fiye da soyayyar mahaifiya, fiye da soyayyar mata, ‘ya'ya, budurwa da duk wani abu da yake waya. Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da gaya mana yake cewa wala anna taqra al-mau'iza wa tusgi laha as-sami'a. Yace an zo ana karantawa me wato ainihin gafalalle, ana karanta masa wa'azi, amma shi ba ta wa'azin yake ba. Shi zuciyarsa kawai yana ji ne, amma hankalinsa ba a nan yake ba. Ji yake ma kamar an dame shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Summa ta'uddu zawajiru an hasaiga wan nufusu ghadat fi fil karam al karim at-tami'a. Summa ta'uddu zawajiru, sannan a tafi zuwa ga sakamakanta waɗanda suka yi abuna an hasai'a, waɗanda suka da'i'a, wanda rai da ta kuntata a duniya, ta samu tsanani, ta samu wahala, ta yi aiki a nan duniya, amma gashi an je lahira, to sai ta kasance a gadat fi ƙaramin karimin tsamiya, sai ta kasance cikin girma na Allah mai girma, saboda wato ainihin kasancewarsu ɗami'ansu da suka yi biyayya suka ba Allah. Walaysat lahu fi halin min ahwali ta'i'a, da ba dan sun kasance a cikin wannan hali ba na wato ainihin haloli da suka yi na biyayya. Wal aqdamu sa'at fil hawa fi tariqi shasi'a, malam yake cewa ba'da an wadahat min al-huda subul wasi'a, bayan duk an zo mutum ta bayyana a baya ya bi son zuciyarsa, bayan an zo masa da duk wani abu da zai bayyana masa zuwa ga hanya na gaskiya, an karanta mai Qur'ani, an karanta mai ayoyi, an karanta mai hadisan manzon Allah, amma zuciyar ina ta kekashe, ta kekashe, ta zama ta ma fi dutse kekashewa. Allah yake gaya mana cewa a cikin duwatsu ma akwai wanda tsabar ma laushinsa a gun Allah yana bubbugar da bishiya tana bubbuga daga ciki. Wani kuma ba bishiya ba, wani yana zubar da ruwa. Za ka ga idan ka samu wani dutsen za ka ga ruwa yana bubbuga ta cikinsa. Allah ya sa mu dace. Mala ya ci gaba da ce mana wal hamamu shar'at fi mashari'il hawa mutanazi'a, to sun bi san zuciyarsu, sun bi tafarki wanda yake na bin son zuciya wacce take rarrabuwa. Sun malam takun mau'izatul uquli lahan nafi'a, hankalinsu da nutsuwarsu bai kai zuwa ga su samu nutsuwar da za su kasance a cikin abin da yake na wato ainihin bin shari'a, hankalinsu ya kai musu ga sun amfani abin da aka zo musu da shi na wa'azi ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mala ya ce wal qulubu tudmiru tawbata idza fada'at bi zawajur radi'a. Aka ce idan zuciyoyi, wal qulubu, su zuciyoyi, tudammiru tawbata, suna kunshuwa ga tuba ko suna buƙatuwa ga tuba, idza fada'at, idan aka ce an yi wata tsawa, bi zawajir radi'a, da wani abu wanda ake na ya firgita su na tsawa, ma'ana an karanta musu azabar Allah, sai kaga mutum ya zo ya nutsu. Summa ta'uddu ila ma la yahillu mararan mutatabi'a, sai su zo zuwa ga abin da la yahillu muraran, Wanda abin da ba su shirya ba. Muraran sai su koma zuwa ga abin da yake suna masu biyayya. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Kaga ana so a nuna maka ainihi dai a cikin wannan darasi laifi na alkali da zai yi hukunci da littafin da ba na Allah ba. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Wanda ya duk mutumin da ya hukunci da ba da littafin Allah ba, wannan mutumin fasiki ne, kafiri ne, kuma azzalimi. Mun yi bayani a baya abin da ya ƙunshi haka yake wa haka. Kuma bayan haka ‘yan uwa masu albarka, bayan haka kuma sai mun ji alƙalin ma da ya ce shi yana tsoron a ce ya yi hukunci ko da ne akan dabino, yana baƙin cikin haka. Allah matsaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah darasi na gaba da za mu tashi shine darasi na wato ainihin da yake magana akan cin hanci da rashawa. Allah ka samu dace. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu a ladan. Abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, Allah matsaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya amfanar da mu abin da muka ji. Dan haka yana da kyau hanyoyi da dama mu kula na wato ainihin abin da ya shafi son zuciya da bin son abin da yake shi. Sa Allah ya ce mana wa man yattabi al-hawa faqad adal ko faqad dal. Duk wanda ya bi son zuciyarsa ko faqad kasir, ko ya tabe ko ya halaka ko duk ya lalace. Kada ka bi son zuciya. Duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya, ka yi adalci a tsakanin kowaye. Kana alƙali musulmi, an kama kusuma tsakanin musulmi da akasin haka, sai ka yi adalci. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa walau ala anfusikum aw liwalidaykum. Allah ya ce idan ku yi adalci shine yafi kusa da takawa. Idan har ya kasance za ku yi adalcin nan, ko da za ku yi wato ainihin shiga tsakanin wasu, ko da akan kanku ne ko iyayenku ko makusantanku, wallahi ka yi adalci ko da akan arni, ko da makiyinka ne, kai masa adalci, ka yi masa gaskiya, kar ka bi son zuciyarka a kansa, kowane ne ɗinka. Don haka ya zamanto idan ka bi son zuciyarka, za ka je ka tadda son zuciya. Domin ga Alƙur'ani an zo maka da shi, Allah ko ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhum yawm al-qiyamati a'ma. Wanda duk ya bi son zuciya, gashi yana gani an zo masa da Alƙur'ani, ya kauda kai ga barin Alƙur'ani, zai yi rayuwa wulaƙantacciya. Allah zai kauda kai ga barinsa. Ranar alkiyama Allah zai tashe shi makaho. Sai ya ce lima shartani a'ma, wai yake tambaya Allah saboda mai ka tayar da ni makaho, wa qad kunta basir, alhali a duniya na kasance ina gani. Sai Allah ya ce masa kadhalika atatka ayatuna wa kadhalika atatka ayatuna wa nasituha wa kadhalika al-yawma tunsa. Haka ayoyina suka zo maka, da ayoyina suka zo maka sai ka mance da barin su, ka kauda kai da su. To kuma haka ranar alkiyama Allah zai ce ma mun kauda kai ga barin. A ce Allah ya kauda kai ga barinka, ai ka shiga bala'i. Muna fatan Allah mataukakin sarki ya kirawo mu a yan al'ummar manzon Allah da za mu wuce cikin aljanna da gudu, wanda za ka je ka haɗu da ni'ima. Amma duk wanda ya fi son zuciya za ka halaka yake tun a duniya, taɓewa yake. Za ka tafi ka bar duniyar nan, duk abin da kake tunani da tunƙaho a nan za ka yi ka bari. A nan duk abin da ka taƙama na duniya a nan za ka yi ka bar shi a nan duniya. Idan an ce ma duk abin da ake magana na kuɗi ne, yau ina su Abacha a mulki na soja, ƙarfin soja, ga mulki ga kuɗi, yau suna ina? Ina su Yar'adua a malamai, ina su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ina su babban malami Nasiru Kabara, duk suna ina? Yau ina Sheikh Albani, duk suna ina? Sun mutu. Ina su Sarkin Kano Ado Bayero, duk babu su. To haka nan za a zo a yi ka babu kai, ka zama tarihi. Masu tarihin ma ba za a samu ba, za a yi kamar babu kai. Wallahi sai an yi da gaske wanda zai tuna an taɓa yin wani. Sai ka yi da gaske wanda ka shuka abin arziki.
Matsayinka na mai kuɗi, ko matsayinka na malami, ko matsayinka na mai mulki, ko matsayinki na uwar yaya, ma'ana mata a gidan wani. Don haka kada mu sa son zuciyarmu a duk wasu lamura. Duk abin da za mu yi gaskiya, mu yi adalci. Son zuciya shi yake halakar da duk wanda ka sani. Haka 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 Abu Jahil ya gaya manzon Allah. Ma'ana a cikin son zuciyarsa yake ce masa mun ba ma ƙaryata ka. Abinda ka zo da shi ne mun san gaskiya kake, amma shi muke ƙaryatawa. Ma'ana ya za ka zo mana da ka ce wai mu bar addinin iyaye da kakanni? Ma'ana a nan ba manzon Allah suke ƙaryatawa ba, sun san abin da ya zo da shi gaskiya ne, kawai bin sa ne ba za su ba, son zuciyarsu suka sa. Don haka ‘yan uwa, mu bi adalci, mu bi Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu kasance ranar gobe alkiyama waɗanda suka samu tsira da yarda gurin Allah mataukakin sarki. Amma wallahi muka sake muka bi son zuciya, wallahi sai mun yi kwammace ba ma sai mun kasance, sai mutum ya kasance daga cikin waɗannan da suke cewa ba ma su zauna a duniya ba illa illa qalila, sai ɗan kaɗan, ko kuma daga cikin wanda za su ke cewa ya laita ni kuntu turab, ya kai tona ina ma da kasance ƙasa. Wallahi ɗan karin uban duka mutum zai ci, ba wata ƙasa da zai koma, jahannama za a danna shi direct. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu dace. Don haka yana da kyau mu yi gaskiya tsakaninmu da Allah akan kowane ne, ko babanmu ne, ko babarmu ce, ko ‘yan uwanmu ne, ko kannanmu, ko ma wane ne ya yi rashin gaskiya, tabbatar da gaskiya da adalci akan wanda yake da wannan gaskiya. Kada ka bi son zuciya. Allah ka sa mu dace, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah Ubangiji ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu wato ainihin shugabanni na gari. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tudahhirna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.